Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara, babi na 13. Dukkan shahararka idan ta ce ba ta yi da kai dole ka haƙura, ka bai wa wanda ta ɗebo guri ko ka ƙi ko ka so. Da kin san irin wulaƙancin da ta dinga yi wa furodusa da directors da kin ji takaici. Idan ta raina furodusa ko darakta ya kai mata aiki ba za ta amsa ba. Idan kuma ta amsa sai ta cinye kuɗin, ba ka isa ka taɓa ta ba, kuma ba za ta yi maka aiki ba. Idan babban furodusa ne ma sai ana tsaka da aiki sai ta kama shan ƙwaya, dole sai an jira har ta sake ta sannan a ci gaba da aiki. Ko kwana nawa za a yi da yake tana da ɗaurin gindi daga sama, dole a lallaɓa ta. To yau na ga masu ɗaure mata gindin ma sun yi watsi da ita, kin ga ai ta ƙare mata ko? Aimana ta gyaɗa kai tana faɗin Allah shi kyauta. Ai ita duniya daman haka take. Kiran darakta ne ya katse masu hirar tasu. Cikin kwanciyar hankali aka kammala ɗaukar fim ɗin Husna. Wannan shi ne fim ɗin da Aimana ta fara tunƙaho da shi, domin duk wani jarumi da ake ji da shi ya fito cikin fim ɗin. Sannan ta yi masoya da yawa, domin Yusuf ya nuna shi fa da gaske son ta yake yi, duk da yana ɗan ɓoyewa a gaban furodusa, domin ya kula shi ma furodusa ɗin yana ciki. Amma yana ganin sai Aimana ta fi son shi kasancewarsa ɗan ƙwalisa, wanda ake yayi, sannan ya fi furodusa ƙuruciya. Da wannan abubuwan ma ya ƙwace Nabila Superstar a hannun Ya'u na kowa ɗin. Duk da na kowa bai damu ba, domin sai da ya gama samun abin da yake buƙata da ita, ya watsar da ita, sannan ya shiga. Sai dai da alama za su gwabza rikici a kan Aimana, tunda kowa yana so, kuma kowa yanzu ya shiga. An fara manna fastocin fim ɗin Husna, sannan an fara tallarsa a gari, wanda yake jin sunan Aimana yanzu ya fara ganin ta a zahiri ma. Aimana kam ta fara dakewa da rayuwar industry, domin aikin Husna 100,000 cif na kowa ya cike mata a hannunta. Tun da take ba ta taɓa kama kuɗi kamar haka ba, sai ta ji tunaninta ya fara sauyawa da rayuwarta. Idan har za ta dinga samun wannan kuɗin ai ba ta da damuwa sam. Ta shiga unguwar cikin dare ta sanya baƙin hijab da niƙab ta nufi gidansu, domin ya kamata mahaifiyarta da ƙannenta su fara ɗanɗana romon da ta fara sharɓa. Tun daga nesa take kallon ƙofar gidan su Salim, kamar haɗin baki sai ga shi nan ya fito, tare da wata budurwa suna hira suna dariya. Ta tsaya daga ɗan nesa tana ƙarewa budurwar kallo, sam ba ta san ta ba. Kai tsaye wata sabuwar mota ta ga sun nufa. Salim ya buɗe gaban motar ya shiga, ita kuma ta zauna a gurin mai zaman banza. Salim ya tada motar ya wuce suna hira. Hawaye ya fara wanke mata fuska. Ta ƙura musu ido har suka yi nisa suka ɓace wa ganinta. Yaushe Salim ya yi mota, yaushe Salim ya sake budurwa? Wato da gaske ya manta da ita kenan. Ta jima a nan tsaye idonta yana zub da hawaye, kafin ta iya ƙarfin halin barin gurin ta nufi gidansu. Amma har lokacin zuciyarta tana ciwo, kamar za ta faso ƙirjinta ta yo waje. Babu sallama ta shiga cikin gidan, babu kowa a tsakar gida, sai dai tana jiyo ƙarar talabijin, abin da ya ba ta tabbacin kallo ne ake yi a gidan. Ta kalli ƙofar ɗakin babanta gabanta yana faɗuwa. Da alama ba ya nan, domin ba ta ga takalminsa a ƙofar ɗakin nasa ba. Ta nufi ɗakin innarsu ta ɗaga labule ta shiga. Ammatu da sauran yaran suka ɗaga kai suka kalle ta. A tsorace Ammatu na faɗin, "Baiwar Allah lafiya kika shigo mana babu ko sallama?" Ta ɗaga niƙaf ɗin tana faɗin, "Ni ce Inna, na ɓoye fuskata saboda Baba." Yaran suka ɗauki ihu, Bilkisu ta miƙe da tsananin farin ciki ta rungume ta. Ammatu ce ta tsawatar musu a kan su yi shiru. Ta ja hannun Aimana ta zaunar da ita tana faɗin, "Aimana ina kika shiga? Kwanaki biyu ina zuwa gidan Hajiya Lamun babu kowa, gidan ma a kulle nake tadda shi." Cikin ƙasa da murya ta ce, "Inna muna gurin ɗaukar fim, babban fim ne da ban taɓa yin irinsa ba. Kwanan nan zai fito, za ki ga yacce na yi ƙoƙari." Daɗi ya kama Ammatu ta ce, "Yauwa ɗiyar nan, ashe dai kin ji shawarata. Ita rayuwa ai lokaci ne da ita." Muryar Bilkisu ta katse su tana faɗin, "Anty Aimana, da kin sani da baki ci gaba da yin fim ɗin ba. Wataƙila da Baba da Salim sun haƙura daga fushin da suke yi." Ammatu ta kwaɓe ta, "Ke rufe mana baki. Dukkan irin haƙurin da aka baiwa Malam bai haƙura ba. Babu abin da zai sauya shi ya haƙura. Ki rabu da su, ki ci gaba da sana'arki, kin ji ko?" Aimana ta ɗaga kai da cewa to. Ta zaro kuɗi cikin jakar da ta ratayo 20,000 domin sauran duk ta yi ɗinke-ɗinke da su, da takalma da kayan kwalliya ta miƙa wa Ammatu. Tana faɗin, "Mama ga wannan naki ne, ku sayi abin da kuke so." Ammatu ta zaro ido da jin daɗi tana faɗin, "Aimana yanzu har kin fara kama kuɗi masu kauri irin waɗannan? Lallai yarinyar nan kin faso. Insha Allah sai na ci moriyar haihuwarki."
Aimana ta miƙe da sauri ganin Ammatu ba za ta daina sambatun ba, cikin rawar baki ta ce, "Inna, ni zan koma." Ammatu ta ce, "Gwara ki koma, kada babanku ya dawo ya tadda ke a gidan nan, kowa sai ransa ya ɓaci. Allah ya yi miki albarka ya ci gaba da kare ki." Har ƙofar gida ta rako Aimana wacce take jin kamar kada ta bar gidan. Ta dawo ta zauna. Amma ta san babu hali ba ta isa ba. A soro suka ci karo da babanta ya dawo. Gabanta ya yanke ya faɗi, amma da yake tana sanye da niƙaf da hijab ta san ba zai gane ta ba. Ta rakuɓe ta wuce, ya kalle ta da mamaki, wace ce wannan? Ya wuce cikin gidan. A tsakar gida ya ci karo da Ammatu, gabanta ya faɗi da ta gan shi. Ta kalle shi da firgici da alamun mamaki har lokacin akan fuskarsa ya ce, "Wacce baƙuwa kuma kika yi haka da baƙaƙen kaya? Ni wallahi ta bani tsoro ma." Ta yi dariya tana faɗin, "Malamar su Ayuba ce ta zo gaishe mu." Ya kaɗa kai, "Lalle ta kyauta, Allah ya ba ta ladar zumunci. Idan kin kammala tuwo a shigo mini da shi cikin ɗakina." Ta ce to gami da nufar kicin ɗin da sauri, shi kuma ya shige ɗakinsa. Su Hajiya tana kallo ita kaɗai a cikin ɗaki. Salim ya shigo ya shiga ɗakin da sallama ya samu guri ya zauna. Hajiya ta amsa fuskarta a turɓune domin ba ta sauka a kan fushin da take ba. Ya kalle ta yana wage baki don yana ganin kamar ya burge ta. "Hajiya, na kai ta, su Anty Salima sun ce a gaishe ku." Hajiya ta ƙara ɗaura fuska tana faɗin, "Ina amsawa." Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru ta ci gaba da kallonta. Salim ya shiru tsawon lokaci yana kallonta. Ganin ba ta da niyyar kallonsa ya miƙe yana faɗin, "Bari na wuce ɗaki, sai da safe kenan Hajiya Inna." Ta waigo ta kalle shi, "Koma ka zauna, ina son yin magana da kai." Salim ya koma ya zauna da fargaba a kan fuskarsa. Ta kalle shi sau ɗaya ta kau da kanta ta fara magana. "Ina son ka fara sanya soyayyar Sayyada a ranka. Hakan zai baka damar cire waccan yarinyar daga zuciyarka." Ya ɗan firgita har fuskar shi ta nuna hakan. Cikin kiɗima ya ce, "Hajiya, me kika ce?" Ta dalla masa harara, "Ba sai na sake maimaitawa ba. Domin na san ka ji abin da na ce sarai. Amma bari na yi maka gwari-gwari, ina son ka dawo cikin hayyacinka, ka maida rayuwarka kamar baya. Ka cire tunanin Aimana daga zuciyarka, ka maye shi da na Sayyada ɗiyar 'yar uwata. Domin na yanke a raina auren gida za a yi muku da ita." Hankalinsa ya ƙara tashi, cikin rawar murya ya ce, "Hajiya, amma kin san Sayyada ba ta so na, tana da irin zaɓinta ba ni ba. Hasali ma rayuwarmu ba iri ɗaya ba ce ba." "Au, da Aimana ne rayuwarku ta zama iri ɗaya kenan ko?" Ta wurga masa tambayar tare da tsare shi da idanuwanta. Ya ƙara daburcewa yana ƙoƙarin ƙwatar kansa ya ce, "Ba haka nake nufi ba." Ta ƙara katse shi, "Ko ma me kake nufi kai ka sani. Amma dole za ka fara soyayya da Sayyada domin ita ce matarka insha Allahu. Ka tashi ka bani guri," ta ƙarasa maganar tana ba shi umarni. Ya miƙe sumi-sumi ya nufi ƙofa, hankalinsa a tsananin tashe. Shi da yake shirin shawo kan Hajiyar ta amince da aurensa da Aimana, sai kuma ta ɓullo masa da nan. Da ƙyar ya iya isa ɗakinsa ya faɗa gado. Ya jima a kwance yana kallon silin. Tun da yake a rayuwarshi bai taɓa shiga tasko da damuwa irin na wannan lokacin ba. Ya sha mafarkin mallakar mota har yake ganin da ya mallake ta ya gama dacewa da jin daɗi. Sai dai ga shi ya yi motar babu wani farin ciki a tare da shi. Banda tun a can Lagos ya ba da kuɗin da ba abin da ya sani da ya fasa siya. Aimana ita ce rayuwar shi. Ya rasa ta zai iya haƙura da komai na jin daɗin rayuwa. Ya dinga haske Sayyada da rayuwarta a idonsa. Sayyada ɗiyar masu kuɗi da arziki, tunda ta tashi cikin daula da dukiya ta tashi. Ba ta san babu ko takura ba, babu wani abu nata da ya taɓa burge shi, ko ya zo ɗaya da ra'ayinsa, duk da Sayyada yarinya ce mai kyau wacce za a iya cewa ma ta fi Aimana kyau, amma ba ta taɓa kwanta masa a ransa ba ko ta burge shi. To ban da abin Hajiyarsa ma, ta yaya za a ce ya sanya soyayyar Sayyada a ransa, bayan ita ba ta san da hakan ba? Kai, abu ne ma da ba zai yiwu ba. Dole a wannan karon ya ƙwaci 'yancinsa. Ko laifin me Aimana ta aikata, ya kamata a ƙyale ta haka a kuma yafe mata. Da ƙyar ta iya kai kanta gida saboda baƙin ciki biyu ke cin ranta. Ga ganin Salim da wata, ga shiga gidansu ta ɓarauniyar hanya. Sai ka ce wata shegiya. Wai ba ta da damar ganin kowa nata sai ta ɓoye kamanninta. Wannan wace irin rayuwa ce kenan? Kwatsam suka ci karo da Samira. Samiran na faɗin, "Ke malama, wai ina kika shige ne ana ta neman ki ba a gan ki ba? Ga wayar taki a kulle take ma." Tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Ba ni da caji ne, tana gurin yaron can mai caji." "Lafiya dai ko?" "Na je wata 'yar anguwa ne." Samira ta rage murya. "Ki murna kin zama tauraruwa, kin zama shahararriya." Ta tsaka a ranta tana faɗin, "Shahara mara amfani ba." A fili kuma sai ta ce, "Wai meye ne kike ta zuba haka?
Ko kin zama maroƙiya ne ban sani ba? Samira ta yi dariya. Idan ma roƙo nake kin dace a yi miki. Ta rage murya. Ga Yusuf babban jarumi can cikin motarsa yana jiran ki. Ya kashe fitilar motar ne don kada jama'a su ankara da shi ne su baibaye shi, kin san farin jini gare shi kamar naira. Ta ja tsaki, hakan bai burge ta ba. Ta ce, to me ya zo mini? Ni fa na dawo daga rakiyar waɗannan mutanen ƙawata. Samira ta marairaice, don Allah kada ki yi haka. Ko kin manta waye Yusuf babban jarumi da yake tashi a garin nan? Mai babban kamfanin ɗan baiwa da kowa ke son ya shiga kamfaninsa, ko da sau ɗaya ne. Ta taɓa baki, Samira ki yi wa Allah ki bar ni na wuce, wallahi raina a ɓace yake fa. Kada ki yi haka Aimana, wulaƙanci bai cikin halinki. Ko babu komai Yusuf abokin sana'arki ne da bai cancanci wulaƙanci ba. Ta dinga magiya da hurwa kamar za ta duƙa mata. Aimana ta yi mamaki, kai Samira bala'i ce, ke za ki dace da maroƙiya ko kwalliya wallahi. Samira ta yi dariya tana faɗin, na ji ko me za ki ce na yadda. In dai kin ji magana ta ƙare ƙawata. Suka rankaya suka nufi gurin Yusuf da yake kallon su daga cikin motar kai tsaye. Bayan sun isa Aimana ta buɗe gaban motar ta shiga tana ƙoƙarin ƙaƙalo fara'a ta ce, lallai yau farar rana ce a gare ni babban jarumi a gidanmu. Yusuf ya yi murmushi da jin daɗi yana faɗin, ya isa haka kada ki kashe ni da dialogue domin nan ba location ba ne. Suka yi dariya har Samira da ke waje. Ta ɗan leƙo da kanta tana faɗin, ya kamata na bar ku haka zan shiga ciki na watsa ruwa. Ya yi murmushi, ok Sami sai mun yi waya kenan na gode. Samira ta yi rangwaɗa, kada ka damu babban jarumi, ta juya ta tafi. Ya bi ta da kallo yana dariya a ransa yana mamakin yadda Samira ke yin rangwaɗa da kwarkwasa. Ga shi ba ta da kyau balle ƙirar hakan. Da a ce ita ce ke da kyan Aimana da ta tara 'yan iska kala-kala. Domin dole a je inda take. Ya jiyo da dubansa ga Aimana yana ci gaba da dariya. Wallahi ƙawar nan taki tana bani dariya Aimana. Tana da confidence a kanta ƙwarai da gaske. Ta yi dariya ita ma, haka ake son mace ta kasance ai. Ko ka ga laifin Sami ne? Ya noƙe kafaɗa, ko ɗaya, ai shi ya sanya nake son ta, ko babu komai ka ci dariya. Ya dinga zuba Aimana tana jin sa, sai dai ta ce in ko a'a. Har ya kula da yanayinta ya ɗora da maganarsa da cewa, wai kin san me ya kawo ni kuwa? Ta ɗan nutsu tana kallon sa, waye zai san haka sai Allah ko mala'ikunsa da ke bibiyar ka. Ba za su sani ba sai ka furta sannan su rubuta. Ya yi dariya sosai yana faɗin, wai ke don Allah haka maganar ki take ko a fili? Sai na ga kamar wani ƙaton scene muke yi cikin fim ɗin Husna. Ta yi dariya ita ma, ya kamata ka daina gani, tunda babu wuta a gabanmu balle kyamara ko darakta da sauran mutanen fim ɗin ko? Ya yi murmushi, ke ma kin ce wani abu. Amma ki rage jifa na da dialogue mai zafi haka, don na yadda gidanku na zo ba fim ake ɗauka ba. Ta yi dariya, shi kenan zan yi ƙoƙari na rage ko kaɗan ne. Yawwa, da dai ya fi. Ya durƙusa ya ɗauko farar leda daga gefen kujerarsa ya riƙe a hannunsa yana faɗin, ina gwagwarwayarki irin ta 'yan garuwa? Ta yi dariya, au, ka ce sanya min ido ka yi. Ba sanya ido ba ne gaskiya ne, kin san lokacin muna aiki har kunya nake ji a kira ki ki ɗaga ta cikin mutane. Superstar irin ki ba ki dace da wannan wayar ba. Ya miƙa mata, amshi ki gani, ta yi miki? Ta kalle shi kamar ba za ta amsa ba. Ba fa shooting ake yi ba, amshi mana. Ta yi dariya ta amsa tana faɗin, na gode. Ba godiya ba, buɗe ki gani tukunna idan ba ta yi miki ba sai a sake. Haba dai, ni da aka bani kyauta. Duk da haka dai ki duba ki gani, ya faɗi yana kallon ta. Ta fara ƙoƙarin buɗewa gabanta ya yanke ya faɗi ta waro ido da tsananin mamaki. Wai da gaske wannan wayar tawa ce ko ta yi ɓatan kai ne? Kamar BlackBerry ce fa. Ko ɗaya da sunanki ma na siyo ta, duba results ɗin ma ki gani. Daɗi da tsananin farin ciki ya rufe ta. Yau ita ce da wannan wayar ta Bibi, wayar da matan gayu ke riƙe ta. Wanne irin godiya ya dace ta yi wa Yusuf ne? Daɗi ya cika Yusuf ganin ya fara kamo zuciyar Aimana a ganinsa. Daman da haka yake yaudarar 'yan mata ya yi tsammanin da zai sha wahala a kan Aimana sai dai a yanzu ya tabbatar ba haka ba ne. Ta kalle shi da murna, na gode, na ma rasa yadda zan fasalta maka farin ciki na wallahi. Ki yi mini abin da kika yi mini a fim ɗin Husna mana. Ta fashe da dariya, mari kenan. Da sauri ya ce, a'a ba wannan ba, ai kin mini wani abu sanda na zama mijinki ko? Ta rufe fuska tana dariya, har ka bani kunya, shi ma ai darakta ya hana ko? Amma ko darakta ya hana a cikin fim ya kamata ki yadda ki mini daga ni sai ke. Ta kuma fashewa da dariya, sunan wani fim kenan daga ni sai ke. Amma wannan sunan shi daga ni sai kai sai kuma Allah ko?
Jikinsa ya mutu gaba ɗaya ya ƙura mata ido da tsananin mamaki. Bai taɓa zaton jin wannan kalma daga bakinta ba. Wannan ya tabbatar masa ba shi da rabo yau a jikin Aimana. Amma ya dake yana ƙoƙarin wayancewa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.